Taxis, buses and motorcycles have been an important means of transportation, providing easy movement from one place to another within the society. When the motorcycle was banned, Borno State Government introduced the Indian model of mass transport, the tricycle, which over time displaced the long-existing buses and taxis. The dominant means of transportation currently tricycle, popularly known as Keke Napep, which turned out to be a lucrative business for youths, later metamorphosed into means of committing crimes, social vices and all sorts of recklessness. This led to the establishment of Borno State Transportation Management Agency, BOTMA, with a mandate to regulate and sanitize the transportation system with a temporary ban on the importation of tricycle into the state. Some students and residents complained of the inadequate means of commercial transportation within the metropolis, calling on government to provide alternative means.
I've been standing here for about an hour now, waiting for a Keke Napep to get to custom. It's very bad now. When a person come out from the school, is very tired, and what is expecting that is we come outside to get a Keke Napep to go home. But that is not possible because the Keke Napep are not available.
Sometimes if you have a lecture in time, you can't come in time. When you finish with your lecture, you cannot go for your residence in a time due to scarcity. So we are pleasing our policymakers to look into this issue.
People are suffering for the transportation that I have seen many people every time closing hours for the work. So I don't know what has been. Is it the Keke Napep are too small, or I don't know what to say.
The Napep, like seriously, is very low in this state. And I don't know whether if the His Excellency Professor Babagana Umara Zulum, which is our governor, can do something about it.
Ya kamata mai girma gwamna ya ji mutane gashi suna shan wahala, gashi kan titi ba abin hawa. Wata ran ma an yi ruwa ma gaba ɗaya mutane kamar ma da kafa suke tafiya gida. Ya kamata a ƙaro mana mashina ne ko da ne a sai za a yi a gari a ci gaba da aiki, mutane ba tare da sun sha wahala ba samu mashin.
Passenger ngu dina mairuwa sidiya nduyaye machine gana amme wahala sorin la ngomari so chizaya shilan lezai Bulumkutu chizaya Bagaroto zuwa shilan lezai kara ngona university su asara sidiya nduma machine sondin ba har zuwa for service shilan isai.
Da yamma din mashinan suna raguwa. Mu ne muke fama da su fasinja din, muna ɗan ɗiba su. Mutane mu kuma suna damu mu, mu zo mu ɗiba su fa, kar mu yadda mu tsaya mu bar su su sha wahalar mashin. Mu yi ta dinga ɗibawa.
Sai dai addu'a dai har ga Allah. Jiya gaskiya an sha ran Asabar dai har ga Allah an sha wahalan mashin sosai.
Karancin napep ba wani abu bane, mutanen gari ne suka jawo mana. Idan suka tashi ba za su taɓa sa mana albarka ba. Napep wannan in kai baka yi, ɗanka yana yi, in ɗanka baya yi fa ɗan abokinka yana yi, in ɗan abokinka baya yi abokinka yana yi. To amma sun tashi kullum ba za su sa mana albarka ba, sai su zage mu, 'yan acaɓa ɓarayi ne, 'yan acaɓa kaza ne, 'yan acaɓa kaza ne. Wannan abun har ya shiga kunne mai girma gwamna, ya daina kawo, ya ce a daina kawo mashin, a daina siyarwa. To aka daina kawo mashin, aka daina siyarwa, kowa yanzu yana wahala. Da yamma wannan jiya da ka gani yadda ka san wani yaƙi ake, da gudu ake tafiya da ƙafa daga nan har Bulumkutu Gomari, da tsofi da yara da mata, ka gani abun tausayi. Mai girma gwamna da ya tausaya mana, ya kawo mana mashin ɗin, ko na sati ɗaya ne, ko na wata ɗaya ne, ko nashi ne ma na gwamnati, ya zo ya rabar mana. Mu muna so a taimaka, a ji tausayin mutane, a ji tausayin talakawa.
Permanent Secretary, Borno State Ministry of Transportation, Engineer Babagana Taha, said government is strategizing on deploying taxi cabs and mini buses to meet the transportation needs of the citizenry.
Borno State Government, under the leadership of Professor Babagana Umara Zulum, is working towards providing an alternative source of transportation, like the additional 26-seater, 33-seater buses, and additional taxi cabs to complement the effort of the Keke Napep operators, who are the only means and source of transportation we have within the state. We are already having the figures. If the figures at hand is enough, then we'll all advise government to increase more on the alternative means
The situation of scarce means of transportation is virtually the same at all strategic locations within Maiduguri metropolis, causing untold hardship on commuters. This, if not addressed, may affect the socio-economic life of the busy cosmopolitan community. In Maiduguri, Umaru Yakubu Kirawa, NTA News.